Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى شاغري. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى شاغري. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى شاغري. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى شاغري.
Maza gumbar dutse, masu kallon mu tare da sauran mu kuma da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse, shirin da yake farauta muku mafarauta, maharba, masunta da dukkanin jaruman da suka yi shura ta fannoni daban-daban, ba don ko ba don nishadantar da ku tare da barin abun koyi. Kasancewar kowa yakan so ya zama jarumi, sai dai ba kowa ne jarumin ba. Suna na Zaradin Manir Zawajin, da cikin yadda Allah yau ma zan ƙara kasancewa da ku cikin wannan shiri, kuma muna tare da bakonmu da muka tattauna da shi kusan kimanin mako 2 kenan, wato Alhaji Umar na Kala, sarki na Kala, jan mutum mijin mai jidda. Na san ne ma kira nan sai ga kana dariya.
To haka ne mana, gaskiya ne.
To barka da zuwa.
Yawa.
Wancan satin kusan masu saurare wani ma cayi bai ji daɗi ba, wai ina kana cikin bada labari na katse ka, nace ai yanayi na lokaci ne.
Gaskiya ne.
Tunda da lokaci muke amfani, lokaci yana yi za a samu ku wannan shirin, lokaci yana ƙariya sai dai a yi haƙuri. To kusan akwai Magaji Sa'idu Gaya wanda yake shi ya tambaya akan wani ƙalubale ka taɓa fuskanta a harkar hannu, kuma muka ce insha Allahu da ita za mu ɗora, musamman labarin da kake bayara na zabar mako, wanda gashi bayan sun bayyana ma cewa su ma suna farauta, har ka ba su fuska ta farautar, ka shigo da su falo aka zauna ana ta hira.
Yawwa. To da muka yi hira da su sai na ce to gaskiya ina son in je ƙasar ku farauta.
Nijar.
Eh. Sai suka ce to in dai za ka je mu babu matsala. Shikenan da lokaci sai na ce to in za ku tafi kamar ya zama shaura kwana 3 ku zo ku gaya mu. Da suka tashi za su tafi shaura kwana 3 sai suka zo. Sai suka ce min to tafiya fa ta zo, amma ta rabu tasu, maimakon su haɗu gaba ɗaya su tafi, ɗaya zai fara yin gaba, bayan kwana 3 kuma ɗaya zai fara yin gaba. An dai zo mi sallama da ɗaya ne, ce to yayi, Allah ya kiyaye, muka yi sallama da shi. Sai shi ɗayan da ya rage, sai da lokacin ya kusa ana gobe ya zo ya gaya mai ce to gobe ne tafiya fa in Allah ya kai mu. Na ce to Allah ya kai mu. Da gari da daddare na samu ƙanina Buros, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Na ce Buros, da safe za ka ɗauke ni ka kai ni tasha. Sorry, a bisa al'ada idan zan je farauta nakan tafi in je in gaya wa Hajiya ta yi min addu'a. Akwai babbar yayanmu, ita ma nakan je in same ta, Hajiya Binta Buhari, ita ma nakan je in same ta in ce to yaya zan je farauta, ta ce Allah ya kiyaye. Sannan in samu Sa'adu Ali in gaya masa, in samu Shehu Zaiti, wani lokaci in gaya Sarkin Baka, ka gane ko su Baffarakta, duk ina zuwa in ce to zan je farauta gu kaza, Allah ya tsare. Ka gane?
Wannan dai biyayya da aka
Mun tare da ya ce kayi kuskuren nan. Kuma ban taɓa yin kamar haka ba, shi yasa zan ba da labarin wannan abun, ni abun al'ajabi ne a gurina. Saboda haka sai na je na shirya kawai, shikenan yana maka da Alai Tariya magana tafiya, na ce tana nan, yaushe za ka tafi? Gobe. To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, muka yi sallama. Wato abin da na gaya maka shikenan, sai muka tashi da safe. Buros ƙarfe da asuba na taso shi, ya zo ya tashi mota ya leko ya ce min to na kintsa. Sai kawai na ɗebo kaya sai mota. Nakan gaya wa mata ta za ni farauta. Na fito, to za mu tafi, Allah ya kiyaye, ta rako mu muka tafi.
Muka tafi.
To tafiya ce ba kankanuwa ba. Daga nan ƙarfe 6 na safe muka tashi, Ina gani ban mu je wato wani gari da ake cewa Kan Giwa ba sai kusan la'asar.
Tun ƙarfe 6 na safe.
Eh, saboda mun dan samu sabanin mota da ta ɗauke mu, maimakon ta kai mu sai ta kai mu Jega, ta sauke mu daga Jega muka hau ta Kan Giwa. Muka je dai abubuwan da ake muka wuce. To abin da ya sa na ce maka abin ya ɗaure min kai, shi ma ya ce na yi kuskuren kuma na yadda da kuskuren da na yi, shine na tafi farauta a matsayina na mutum magidanci mai iyali, mai 'yan uwa da abokan arziki. Na bi mutane, su mutanen nan ba a san su ba, garin da za mu je ba ba san ina za mu je ba.
Kuma baka sanar ba bisa al'ada kamar yadda kake saba sanarwa.
Yawwa, saboda haka kawai ni hankali na riga tafi farauta, ban tuna komai ba. Muka ɗau hanya, muna tafiya muna tafiya, tunda su ma ba sani na suka yi ba, na sa 'yar shara. Amma ɗaya da nan farauta da muka taɓa yi haka, mun zube nama da yawa a gaban mu, bareyi ne ga su nan barjak. Na tsaya haka da rigar sa'i, an ɗauke ni, sai ce da Allah yana so, sai na sa aka wankan masa, sai na sa shi a cikin wannan ajihun riga.
Rigarka.
Da zuwan mu Kan Giwa sai muka tsaye da masu babura. Kan Giwa gari ne na mafarauta, matasan ɗaiɗai ne ba sa farauta. Sai muka zo aka tsaye da su, ni ban san gari bai ce musu gari kaza za ku kai mu, suka ce to 2,000 a babur.
Zai kai kimanin shekara nawa?
To zai kai kamar shekara da ɗan jimawa gaskiya, ka san shekarun ya fi shekara 10 aikinsa na babur. Miƙo min hoton nan, sai miƙo ka yadda hoto kai, sai aka ɗauko, yana yin haka sai ce a da Allah ku kawo 1,000 kawai, kai ku ba da 800 800, kai ku ba mu na mai kawai, ku hau mu tafi.
Maimakon 2,000 da aka ci, saboda daman ka ce yawanci 'yan farauta ne.
Maimakon 2,000, soyayya ta mafarauci. Shikenan sai aka ɗauke mu fa, oh, shikenan za a ɗauke mu, sai shi wannan bawan Allah alƙasin da muka tafi da shi sai kalle ni, sai sun koyar da kai, sai kalle ni tunda bai san ni ba. A bisa al'ada babu mutumin da zai ganni ya ji a zuciyarsa cewa ina da magani, ina ɗan addu'a, a tsaye nake misali daidai gwargwado iya matsayina.
Na fahimta.
Saboda haka sai auna ya ga to ga wannan farin mutum ne, gashi kaza, gashi shi dan birni ne, gashi kaza. Sai ce mun sarki, ya ce na baka da wata rigar ne? Sai na ce masa ina da ita mana. Sai ya jamu. Sai na ce masa menene? Sai ce a shikenan shikenan ba komai, kawai bar ma riga kai. Na ce a'a, ni ba na son haka, in ka ba da shawara ni na ɗauka kai ya shara na sa jallabiya doguwa. Ashe garin da za mu fara tarawa a cikin ƙasarsa akwai wani babban gari, to suna da ɗabi'a ta maita. Yake tunanin kar ni baƙo ne ya zo daga wucewa babur mu ƙarasa gari ina cikin masifa. To da Allah ya tashi nuna wata ishararsa, ashe tafiyar tawa ma wata baiwar Allah ce ita kuma a garin, a gidansu shi wannan alƙasan ɗin kuma ni ne sanadiyar samun sauƙin ta, Allah ya riga ya rubuta haka. Saboda haka muna zuwa da 'yar jakata da kayana, zabarmawa ne ake ta zabarmanci, bako bako a zo a ɗan daddabura da hausar, wasu suna ji wasu daddabura ne a daddabura. Aka gaggaisa aka kai ni masauki na. Sai aka ce masa wance fa yanzu ba lafiya. Ya ce masa sarki zo mu je ka ga yayata ba ta da lafiya, watan ta 3 a kwance, ko tashi ba ta yi. Je ce mata sannu, ya jiki, ya kaza ya kaza. Ce me yake damun ta? Ya ce wallahi mayu ne. Sai ne haka na ɗan kar ka na ce a bata, ce ana bata cikin kudurar Ubangiji. Sai ta tayi ta zauna ta ce ku bani abinci. Kawo mata abinci ta yi ta ci ta to kaga a nan sun fuskanci Akwai magani.
Akwai magani a tare.
To zuwa na wannan garin, ni mutum ne mai son ƙananan yara duk inda nake. Sai manyan suka zo, muna ta hira muna ta hira, yaran suka zo suka taru. Kafin ma manyan su zo yaran sun bani labari, ai babanmu ya je ya harbi kaza an kaza, gaba ɗaya sun rikita ni. Allah Allah nake gari ya waye A fita jeji.
a fita.
To wannan abu sai sa na manta da gida. Ka gane?
Da kuma wannan daɗaɗɗiyar al'adar ka taka ta Sanarwar da manya cewa za ka yi tafiya.
Ta Yawwa. To wannan kwabar da na yi ita ce na gaya ma ni ba zan taɓa manta da ita ba.
A sa albarka.
Babbar yayan nan tamu sai ta fito ta zo ta kalli Mai Jidda, "Mai Jidda, wai ya labarin sarki?" Ce, "Wallahi tallahi ba labari." Ya ta ɗauko waya. Ita Mai Jidda kenan. "Ba labarin sarki?" Ya ce, "To ɗan tsaya, ɗan tsaya." Sai ya ɗauko waya, sai ya ji switch off.
A kashe.
Ka gane? A wannan ɗan lokacin su hankalinsu ya tashi, ni kuma ina can kamar sallah.
Ya tashi. Dawa ta yi gida.
Saboda ranar farko da muka tafi jejin nan, kamar ma ni na mai da garin garinmu.
Saboda jin daɗi da kai.
Saboda jin daɗi, baƙi an ganni na zo kaza kaza, ba harbi muka je ba a wannan ranar. Da kare mu za a. Na sa kayana na farauta, riga ce ma na sa, T-shirt da efosin cap da yar jakata ta farauta da yar wuƙar gindi. Sai suke ta zabarmanci, suna ta yi, suna ta yi a junansu cewa wannan yaushe zai iya farauta, kawai dai Alkasim ya kawo mana su Umar sun cika jaye jaye yanzu wannan da yaransu na zabarmanci.
Yaransu. To kai kana ji?
Ba na ji. Hirar da muka yi da su, akwai wani yaro shi kuma sai muka tamu ta zo ɗaya da shi. Kakansa sarkin dawa ne, babansa sarkin dawa ne. To na ja yaron a jikina, shi kuma yana jin Hausa. Shikenan sai muka tafi, muna zuwa bakin jeji muna ta wannan surutun. Tunda ni kaga ba da sanda na tafi ba, abin da na tafi da shi da kayana ne kawai na sawa da na farauta. Sai na ce wani ya ban gatari, sai da na dubi kere mai kyau na jifa, sai na sara. Da na sara suna kallo na, sai suka ga na riƙe keren, sai na sake samo, na bar wannan, na sake samun gindin wani gu kuma geza ce, na sake cira, na ciri masu kyau guda biyu. Ɗaya ya ɗan karkace, suka ga na danna shi, na miƙar da shi, na saita shi yadda nake so. Yana nuna musu cewa aiki na ne. Ka fahimta? Duk da haka suka ga na zaro wuƙa, na gyaggyara, na gyaggyara, na ji na kama shi, na ji yadda ya mun, sai suka ce wallahi wannan ɗan farauta ne.
Kuma kai kana sana kai haka saboda isar da saƙo ne ko kuma?
A'a, ni ban ma san su ne ba. Shikenan ana tafiya, ana tafiya.
Me kenan?
Waƙa ta gwari kawai kenan, sai na ga an kama zomo. Yaron yana bi na gefe gefe, na ce kai me waƙa ta gani? Ya ce ku zo ga zomo nan. Na ce to shikenan. Su ashe in ka ga zomo ba za ka ce kawai ka jefe shi ba ko ka shuna kare shi ko ka a'a, sai kawai ka taro. Kamar mu a nan Hausa muna cewa kewaye. In ka ga zomo ba za ka iya kaiwa gunsa ba, ko in ka taba shi zai fita ta wani waje, to sai ka ce kewaye, sai a zo a cycling, ai tara-tara.
Ai tara-tara.
To ashe waƙa ta gwani kama a zuwa ku zo ga zomuwa ne. Shikenan sai na tambayi wannan yaron, sai ya gaya ma, sai aka ce, sai suka faɗa. Sai ni dab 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 ina zuwa na leƙa na gaishe kawai yana cikin ƙarƙashin ice, kawai na jefe shi kyaf, sai pip pip pip, ya na ɗauka na miƙa shi aka yanka. Aka sake faɗi na yi cap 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 cap, Allah ba ni sa cif, na je ke shi biyu kenan. Shikenan suka saddakar cewa wannan ɗan farauta ne. Ka ji abin da mutanen ka suke cewa, ni ka burge ni da kai kaza kaza. Ka fahimta ai?
Na fahimta.
To daga nan ne wato abin da ni ya sa ni na jima na ba da wannan misali shi ne wato barin gida da nai
Ba tare da sanarwa ba.
Ba tare da sanarwa ba, ba a san inda na tafi ba, ba a san, ka gane?
Kuma su kansu waɗanda ka Waɗanda ka bi ba wani zama aka yi sosai da su bare haka fahimci
Akwai darura a cikin abin. Ba sanin su aka yi ba. Duk aka zama wani irin dabar dabar. Shi wanda ake ganin duk inda zan je a gaban
Za ka sanar da shi, baka gaya ma ba.
To shi ma dabur dabur ɗin
Kuma kai gashi ka ji daɗin farautar.
Kai na ji daɗin farauta. Kai da muka je muka yi wannan muka dawo, ina baƙo, suka yi min wani irin dambun nama. Wallahi zoman suka dafe shi, da aka dafe shi da kayan ƙanshi da albasa, aka zare shi aka kirɓe shi, har ƙashin suke kirɓewa da magi da ƙuli-ƙuli da abin nan. In ka ɗebe shi haka tuni za ka ji kamar me miki dambun nama.
Dambun nama.
Amma in kana ci kana ci za ka dinga cire ƙasusuwan kana ɗan wurgarwa.
Ɗan ƙashin Kuma ka kai kwana nawa a can?
Na kai kusan kwana 10 gaskiya. A ƙarshe ma da na ga suna ba da labari, ai Benin can Kwatano suna ba da labarin Kaza kaza kaza. Na ce to ai ni can za mu tafi.
Da karan ɗin?
Daga nan aka zo aka ɗauki babur.
Kuma kai ko tunanin gida baka yi?
Babura. Ba na yi. Ai shi ne da ya ce min kayan gurguru, na ce na yi, saboda ai kaga abin ana cikin darura.
To bara mu dan bibiyi wasu daga cikin saƙonni. Wannan ya ce, salam, ina yi wa babban bako barka da zuwa. Dan Allah me ya taɓa haɗuwa da shi wanda ya bashi mamaki a farauta? Sako daga Hassan A Hassan Kurna Tudun Bojuwa.
To shi kamar abin mamaki a iri, ko ba haka ba? Akwai wani abu da ni na taɓa gani wanda ya bani mamaki a farauta a Birnin Kebbi ne. Ka san Birnin Kebbi in suka bi haka suna da hannu ta Neja ma, akwai hannu da suke zuwa har Neja ta nan. Aka je farauta, aka kama nama, nama ya zo da takaddama. Ka fahimta? Ko ina da inda suke raba takaddama ta nama. Mu a nan sashenmu idan takaddama ta nama ta zo, sai a ce a raba biyu, kai a baka rabi, ni a bani rabi. Ma'ana ka ce kai ka jefa, na ce ni na jefa, ka ce karanka ne kama, na ce karena ne kama. In an samu da shaidar da aka yadda da
Kai kai.
Da shaidarsa. Ka gane? Ka san ko a cikin unguwa akwai wanda da ya ba da shaida za a gamsu.
Za a gamsu. Wani
To a mafarauta akwai wanda za a ba da shaida, ya ba da shaida, an san ba zai taba ba da shaidar son zuciya ba. Ka fahimce ni? Aka zo wannan takaddama. To wasu gun idan aka samu wannan takaddama ta ba a samu shaida ba, kuma ko ya alfahari tasa ce, kuma an nuna a raba biyun, sun nuna ba su yadda ba. To shikenan sai a ce sarkin dawa ya cinye.
Ya riƙe nama?
Kai ba za a baka ba, ni ba za a bani ba. Sorry, mara nake.
To masu kallon mu, a shirin Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye daga nan farin cikin al'umma. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora a dakacin.
Assalamu alaikum masu albarka ta Najeriya har ma da na ƙetare. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata ba mu bar ku a baya ba. Muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles. Ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka muna da Melles, Swiss Swiss, kamar Bowel, Gobno, haka ma muna da yadukan kubta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 08133335854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah. Domin shine namu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawa. To Alhaji Umar, gashi mun ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, mun dawo, kana labari.
Alhamdulillah. Yawa, to da aka zo takaddamar nan ta yi yawa, sai aka ce abin da ya ban mamakin kenan, sai aka ce to sarakunan dawa su suka zo aka haɗu, takaddama ta turke ta turke. To su ba raba nama za a yi ba, sarkin dawa ne zai riƙe ba, rami za a yi. Idan aka yi rami inda naman za a iya kwantar da shi a ciki, kai da ka ce naka ne, da shi da ya ce nasa ne, sai sarkin dawa abubuwan sai abubuwan sai abubuwan sai ya ce ku tsallaka. Duk wanda ya tsallaka ba zai kwana a ranar ba.
Ban gane ba zai kwana ba.
Mutuwa zai yi in kai ba kai ne da gaskiya ba.
Ita ce kawai hanyar da za a bi.
Ita ce da hanyar da suke tantancewa. Shi ne wannan ya dage, irin mutanen nan ne masu Garba da yan uwan gardama. Yan uwansa kuma sun san akwai matsala. Ya dage, suna jan sa gefe, ce masa suke sai ai man magana, ai man bayani. Shi kuma shi sai ya tsallaka. To wannan abin Gaskiya na ga abin al'ajabi.
Kuma ya tsallaka.
Ana yi suka yi.
Wato kaga a dunkule ƙarya a cikin farauta.
Babu, babu.
To wannan ya ce, "Salam maza gumbar dutse, gaisuwa ga Alhaji Umar na Kala, kuma ni masoyinsa ne. Sako daga Ma'azu Muhammad Dan Maliki."
Wannan godiya, Ma'azu.
Akwai tambaya da na so in yi kafin karasa karanta saƙonni. Yawanci mafarauci a ɗabi'a yana son kirari. Kuma yawanci zaka ga kuna da alaƙa musamman da makiɗa waɗanda suke muku kiɗa. Shi kansa kiɗan wani tsimi ne a tare da ku. Da kuma yadda suke ziga ku, abinda ma misali baka da ƙwarin gwiwa, sai makiɗi ya baka ƙwarin gwiwa yin abu.
Gaskiya ne.
Za ku je farauta, kuna tafiya da makiɗa ne ko kuma ba kwa tafiya da su?
Yawwa, to akwai makiɗi a farauta. Sai dai kawai kiɗan na kowane sashi. Kamar yanzu nan in ka fita tun daga ka ɗauka daga Gano har ka kai Bauchi, ka gane ko, ƙasar Haɗeja, Jigawa, Yobe, ka gane, makiɗansu gora ne. Wani abu ne haka kamar manyan ƙwarewa ne, kamar duma da ake hawa a fito, suke rufawa da shi suke kiɗa. Kuma duk abin da suke so su faɗa a daji da shi za su faɗa.
Su faɗa.
Kai kuma da kake cikin jejin, kai kuma duk abin da za su faɗa ka sani. Haka mai ƙaho, kowane ƙaho da muryarsa, yadda ka ga muryar nan tawa na wuta ko ta rediyo ne ko wane ne.
Wane ne, ƙwarai da gaske.
To haka ƙaho murya murya ne. Yanzu ina gida, in dai na san mutum ya zo busa ƙaho, kafin na fito na san waye.
Yau da gobe.
Eh, to sunan ɓangaren suna amfani da gora ƙasar nan. Ƙasar kamar Zamfara, Kebbi, ka gane ko, mafi yawancinsu sun fi amfani da kurya da kalangu, sun fi amfani ma da kalangu.
Kalangu.
Kalangu wannan da ka sani, da shi za a taɓo namiji, duk gwanintar da zai yi da shi ita zai yi. Akwai masu amfani da kurya wadda za ka ji ana cewa gangar mutuwa.
Gangar mutuwa.
To su wannan kayan kiɗan ana amfani da su wajen wato sakawa namiji zuciyarsa ya ji cewa fa abin da ya zo yin shi zai
Shi zai yi.
Akan saka masa wato ƙarin ƙarfin jiki, mutum yana jin. Sannan akan amfani da ita wajen magana kamar yadda na faɗa maka, kama a zo a sha ruwa, in an zo ana kamar nan gabar, gabar ɗin in suna ɗal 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 da haka za su dinga a zo a sha ruwa, a zo a sha ruwa. Idan mafarauta, idan yake tafiya farauta wata irin tafiya ce, tafiyar da kake ji ana cin gaban maharbi ne, yana ƙara shiga daji, yana cewa ya ci gaba, ci gaban maharbi. To tafiyar farauta an ga dama a tafi daga nan Gwarzo za a je, amma an ɗauki hanyar Gwarzo sosai sosai, da an yi kora sai ka ga an koma Ungogo.
Me kora?
An bi nama. Sai ka ga an koma Ungogo. In tafi ma za ka ga an iya dawowa Gunduwawa, kuma sannan a sake koma a zo to Gwarzo za mu. To da wannan abin sanda za a juya, in ba aikinka ba ne da ka bi kana ta tafiya nan nan Nasara za a yi, amma cikin minti 2 an komo Tarauni. Da kai ta tafiya Ƙofar Nasara, shikenan ka ɓata. Kana Taraunin nan, cikin ƙanƙanin minti an dawo Gyaɗi-Gyaɗi, saboda tafiya ce gudu gudu, sauri sauri. To saboda haka wannan mai kiɗan shi zai ce muku dama dama, hagu hagu, arewa arewa. Shi sa yana da kyau mutum kafin ya shiga jeji ya san sunan maganin da suka sauka. Yara matasa masu koyon farauta, ka san garin da kuka sauka, sannan ka san jejin garin yana ta gaban ne ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa. Sai da inda aka juya aka juya, kai dai kana la'akari da gabar gabar da yamma yamma, to ka san samu sauƙi. Allah ya sa mu dace.
Amin. Wannan ya ce, shin wata bajinta za ka iya tunawa kayi a harkar farauta? Sako daga Jafar Ibrahim.
To, bajinta ta Allah ce, ni ba gaskiya abubuwa ne da yawa, al'amari ne kuma na Allah. Shi kuma Allah yadda ya so haka ake yi. In dai yana bibiyar mu, watakil zai samu labari ko kuma ya zama taɓa gani gaskiya.
Wannan ya ce daga Bashir Jibrin da ke Zaria, Malam, Allah ya kara maharba daraja, Allah sa a koma gida lafiya.
Amin.
To wannan shi ma ya ce yana tare da mu, yana wa sarki fatan alkhairi. Sako daga Ibrahim daga Adamawa Yola. To misali, ina ganin mu karkare da wani labari guda ɗaya wanda a cikin farautarka ka taɓa arangama da zaki.
To, wato mun taɓa haɗuwa da zaki, amma lokacin ni da a wannan lokacin ma ni bana harbi. Da ɓauna da zaki mun taɓa haɗuwa da su. Kuma mai gidana Malam Audu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Shi ba ma ya kashe komai sai ɓauna ko zaki.
Amin.
Don ya je ka ce mai ga jeji, ga barewa, ga zaki, ga kura, ba ruwansa da su. Shi kawai zaki, ɓauna, gwanki, shi a nan ya ƙware. Kuma dai a wannan lokacin dai a karkarar nan babu mutumin da ya kai shi. Mun je ya bugi zaki, ya kashe zaki, mun yi aikin zaki mun
To wannan ma saƙon fata alkhairi yake, ya ce daga ɗansa Tijjani Isa na Zoza, Malumfashi, jihar Katsina.
Eh, shi ne wanda na gaya ma, wani uban gidanmu ne, Allah ya masa rasuwa. Tijjanin ɗan gidan Alhaji Isan na Zoza ne, Tofa mai gaja guri, uban Tukur, uban Tijjani. Da Tukur ɗin da Tijjani duk 'ya'yan shi Alhaji Isan na Zoza ne. Ya rasu ne, shi ne sarkin dawan Malumfashi, kamar yadda na gaya ma ranar na ce ma ya rasu ma aka ba wa ɗansa na inna, shi ma Allah yawa na innan rasuwa.
To wannan ma daga Alaramma Sani da Kasoye, shi ma ya ce yana maka fatan alkhairi.
To ina ansa, ina godiya.
Wannan ma ya ce, salam, sunana Sa'idu Sha'aibu, Birnin Gwari. Tambaya ta anan shine, ana cin naman zaki?
Eh, ana ci.
Alkhairi ga mai gidana na Kala. Ni dan Yoba ne, sunana Dan Liti Tarmuwa, ina maka fatan alkhairi.
Eh, Tarmuwa Local Government.
Wannan ma ya ce, salam, fata alkhairi gare ka Alhaji Umar na Kala, jan mutum mijin mai jidda. Sako daga RK AK daga cikin Kaduna. To kusan Kafin mu karkare, a cikin irin manyan nama dabbobi da kai farauta a cikinsu, kusan mutane suna yawan magana akan abin da ya danganci mazo-mazo da su ɓauna da su waye. Wata farauta ce wadda ka yi ta kuma tana ɗaya daga cikin farautar da ba za ka taɓa manta da ita ba?
To, kamar yadda na gaya maka, a nama daidai gwargwado, ba alfahari ba, mun kashe nama, mun kashe dari. Akwai abin da ake cewa jirab, raƙumin daji.
Raƙumin daji.
Mun kashe shi, mun kashe ɓauna, mun kashe gwanki a taƙaice.
To, kusan kuna maganar wasu dabbobin suna da hatsabibanci.
Gaskiya ne.
Musamman ko ƙwace suna da ƙwari.
Gaskiya ne.
Irin an ka taɓa harbin wani, bayan ka harbe su kuma wani abun mamaki ya faru wanda shi ma za ka iya sanar da masu kallo?
To, kamar yadda ake faɗi, gaskiya ne, akwai dabbobi masu ƙwari ainihin. Abin da ya sa suka fi ƙwari saboda kamar aljanu sun fi shauran shiga jikinsu, kamar irin su tunku, irin su gwanki, ka gane, wani lokacin ɓauna. To, abin da isa ba naman ba ne yake zama wato ya ƙwarin, aljanun da suka shiga jikinsa.
Jikinsa.
Eh, ina gani na yi irin wannan maganganun. Akwai wani magana da na taɓa yi a nan gidan akan ƙwari na dabba, ƙaramin ƙwaro ne ma na faɗa, zomo, wanda na jefe shi da hannu ya faɗi, na je shi haka na ji na sama na faɗo. Kaga bisa al'ada ba abin da zai haɗa zomo da wutar lantarki. Ka fahimta ai? Akwai sanda na je farauta da kare, shi kuma na kama tunku, na kama tunkun na yanka shi, na ɗoro wani yaro. Kafin mu dawo kafafunsa gaba ɗaya daga nan zuwa nan sun kumbure, yana baya ma ni ina zan ina mai kile ɗan rami yana kuka. Sanda na zo kafafun gaba ɗaya sun tafiya ma ba zai iya
Ba zai iya yi ba.
To shine yasa za ka ga duk mafarauci in zai magana, mafaraucin kirki zai ce burgi. Ka fahimta? Duk wani abu mai gizo, mai ɗaukar aljanu a jikinsa, to in kana da burgin, wani burgin ma in ka gan shi da ka kalle, wani kuma a'a, sai ya riga ya kwanta da ya muku wannan shi'umancin, sai shikenan sai a ɗauko maganin sai a zuba masa. Akwai wata shekara da jimawa muka tafi da wasu mutane, wani irin haɗi ne dai aka yi da wasu mutane na Katsina, muka haɗu a dajin Birnin Gwari ne da jimawa, lokacin haɓauna akwai a gurin. Wani mai gidana ni na samu maganin, na yi maganganun ne, na samu maganin, ni aka ba maganin can ta gefe, ni kuma muka tafi da shi farauta, na sa a bakina na furza, ta fito. Da ta fito tana dako, ita mai rai take nema ɓauna. Shi sa mafi yawanci za ka ga makashinta dole sai yana da kamar sayi, saboda tana ɗaukar ƙanshi.
Ita ɓauna.
Ta sunkuye kanta haka tana ci kenan da abin da ya kwatanta min cewa wannan abin da yake kanta, sai kenan muna sakowa haka daga dutse ne, na fesa na fesa, muna sakowa tana tasowa baƙi ƙirin.
Kakaya kakaya kai da jin yadda take raɓowa, kai ka san babban nama ne, saboda shi babban nama da ka a lokacin ne ma ni na san sawun bauna, don ni in ka bar ni zan ce sawun saniya ne. To ita nata yana da faɗi, wannan nata yana da ɗan tsini. A lokacin ne ni ya bambance min sawun bauna ma da na saniya. Da ta sako sai cire riga ya bani na sa, jaka haka tasa ta ya bani, ci koma can ka tsaya. Ya cire rigar sai ya wurga mata, har ta mutu tana cizon rigar. Ta samu rigar tana duka, rigar saƙi ce haka baka, tana ta taka ta imami ya dube ta na. Amma ta mutu tana cin rigar saboda a mutu tare. Allah dai ka tsare mu. Kullum addu'a dai Allah ya sa mu gama wannan harkar lafiya yadda muka yi ta lafiya, zuri'ar mu ma Allah ya sa su yi ta lafiya su kare lafiya.
Wannan ya ce ina yi wa babban bako fatan alkhairi da fatan Allah ya bar zumunci. Sako daga Awwal Kunta na Sarki Umar na Kala.
To yaro na ne, tare muke yi.
Wannan ma ya ce fatan alkhairi, muna kallon ku kai tsaye daga Muzambilu Muhammad. Sai kuma Aliyu Isa Usman ya ce assalamu alaikum, barkanku da warhaka, muna jin daɗin wannan shiri. Sako daga Aliyu Isa Usman Bakura.
Bakura? To a gai mana da dawan Bakura, ƙasar mu ne ai.
Wannan ma ya ce ina mawa Sarki Umar na Kala barka da zuwa. Tambaya ta anan shine a haka wai a haka da jamfa yake shiga jeji? Sako daga mutum aljani.
To ba kai. To an ganna a jejin ma, wato ba wani abu ne yasa ya kawo haka, cewa ya kamata a matsayina na farauci na zo wannan gurin ya ganni da hula da jaka.
a ganga da
To kowa da irin tsarinsa. Ni in ka ganni da kayan farauta to farauta za ni, ko gurin kiɗa za ni, ba za ka ce ka taɓa gani na da jakar farauta ko rigar farauta ko tsari ne, kowa da abin da shi ya zaɓa kansa. Ni tsari na ne haka, in ka ganni da rigar farauta hakan nuka na sun sani lokacin na farauta da kare sosai, da na sa uniform na zuwa jeji ko binji mata ko yan shara, an ɗauko ta yan jaka ko za ka ga suna ta kaɗa jela suna jiran a buɗe mota. To gaskiya tsari ne kowa da yadda ya saba. Ni tsari na ban saba sa kayan farauta ba in ba jaji zani ba gaskiya.
Daga nan garin Jos, Jamilu Armayau.
To ina godiya.
Kuma Ma'azu Abdullahi ya ce hayya dai sarki. Aliyu Jibrin shi ma ya ce fatan alkhairi. Sai kuma Jibrin Ali Mukutar ya ce jan mutum mijin mai jidda, surutu a menene surutu surutu aka fi ku ba dai sanin daji ba.
ina godiya.
To ina ganin kusan iyakacin sakonnin kenan. Wannan ya ce don Allah ku ɗora wannan hira a YouTube saboda na nema ban ganta ba. To sako daga Aminu Mai Diwani. To Malam Aminu Mai Diwani, tunin mun riga mun ɗora wannan hira, musamman duk hirar da da muka da shi mun ɗora a YouTube, kuma kana da damar da zaka iya kalla har ma ka mallaka. Su wannan ma ya ce ina farin ciki da kuka gayyato Alhaji Umar na Kala, shekara 4 kenan, Allah ya ƙara ɗaukaka rahama. Sako daga Usman. Ana yana nufin shekara 4 kenan rabon da a hira da kai.
Eh, gaskiya ne.
To gashi nan an to na ganin kusan iyakacin sakonnin kenan da za mu iya dubawa. Ban sani ba sati mai zuwa cikin yadda Allah inda za a sake dawowa inda za mu ɗora musamman akan wasu tambayoyin, duk da yake akwai ragowar tambayoyi. Wannan ce fatan alkhairi a kodayaushe. Tambaya ta ga Sarki Umar na Kala ita ce, a baya ya taɓa ba da labarin farautarsa ta bindiga a Saudiya, ya koma kuwa? Sako daga Alhajin Jakara.
To gaskiya wai yana nufin Na koma, ban koma ba gaskiya.
Bayan nan ka koma? Wannan ya ce asalam, fatan alkhairi gare ku, muna tare da ku. Tambaya ta shine, Shekara nawa da fara farauta? Sako daga Alkasim Sajirano.
Gaskiya na daɗe wallahi, don aƙalla zan kai shekara 40 fa.
Kana farauta?
Ina farauta, don sanda na fara farauta ban kai shekara 10, to ko shekara 10 na ɗauka, kaga shekara 40 kenan. Na daɗe ina yi gaskiya, tun ma ban san mecece ba nake yin ta ina ƙarami, zan kai shekara 40 ina yi.
Wannan ce, ina yi babban bako barka da zuwa, ina son in fara yin farauta, wace hanya zan bi? Sako daga Musa'af Rijiyar Lemu.
To, kamar jiya na ɗan yi wasu 'yan bayanai a taƙaice akan farauta da yadda abin yake. To amma ta shi shigar da yake faɗe, farko farauta ana samun ubangidan ƙwarai, ko ba haka ba? Ka samu ubangida na ƙwarai wanda za ka yi alfahari da shi, ko? Abu na farko kenan. Na biyu, a mutumin da za ka bi, mutumin da ya dace ka bi, sannan kuma ka zama mai biyayya, ba mai zarbabi ba, ka gane ko? Sannan ka yi ƙoƙari ka biyo hanyar da mahaifanka za su gamsu da yi, saboda yanzu a zamanin ana samun matsaltsalu, rashin fahimtar mutane da ba su farauta gida gida ba ne, ma'ana kala kala ba ne, da kowane irin abu inda an alakanta da farauta gani ake kawai abin tsiya ne, ba na arziki ba. To ya kamata ya tsaya ya bi manyansa in yana da mahaifa, su gamsu cewa sun amince masa da ya fara. Domin gaskiyar magana, a wannan zamanin yawancin iyaye kawai ka je ka samu babanka ka ce masa za ka fara farauta, ba duk in ba ya san mutum ba. Ni iyayen yara sun sha bi na farauta, ɗana ya fara bin ka farauta, Allah ya saka da alheri, Allah ya raba lafiya, Allah ya yi kaza. Akwai yara da yawa daga cikin yara na da suke bin farauta a unguwarmu, wanda har yanzu suna nan, wasu ma yanzu sun daina farauta suna gefe, amma yanzu in zan ce na fito, na fito, Ko da sallan nan wani yaro ya zo ya zo mace ta da farauta, ya ɗan yi tumbiye dariya.
za a fito.
Amma ni na san na ɗaya su kwaɗin irin sun ba sa gefe na, ba wanda ma yake hangen su, amma yara na ne na haƙiƙa kuma suna zuwa jeji. To kaga ya danganta. In ka ce wani za ka bi, misali iyayen sun gamsu, a unguwarku yake, tare kuke da shi, to sai su gamsu.
To gashi ana ta ɗaga mana hannu, sai dai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu shiga, amma so muke sati mai zuwa za mu shiga mu tsunduma akan manyan farauta da aka yi, musamman ta namun daji. Mu gaba ɗaya nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan sati. Kasance da mu mako mai zuwa da yadda Allah, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaba tare da Sarki na Kala. A madadin Ismail Yusuf Makwarari da dukkanin mutanen da suka ɗauniya wannan shirya zo gare ku, nake muku fatan alkhairi, sai mun sada a mako na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama shakari. Wa ma ramaita iz ramaita.